Mai girma adalin gwamna Alhaji Muhammad Umar Bago ya sake shan jifa a hannun mutanen Bida, kamar yadda jaridar Sahara Reporters ta ruwaito sa'a ɗaya da ta gabata. Hakan ya faru ne a yayin wani ziyara da mai girma gwamnan ya kai a ƙaramar hukumar Bida. Jifan tawagar motocin gwamna ba akan gwamna Umar Muhammad Bago ƙaramar hukumar Bida suka fara ba. Idan ba za mu manta ba, lokacin Dr. Mu'azu Babangida Aliyu, mai girma tsohon gwamnan jihar Neja, shi ma sun jefe shi. Haka zalika kuma sun jefi tsohon gwamnan jihar Neja mai girma Habu Lolo, wanda wa'adinsa ta shuɗe a shekarar 2023. Hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. A cewar wani mai hikima ya ce ko za su jefi sauran jama'a, to bai kamata su jefi adalin gwamna mai girma Alhaji Muhammad Umar Bago ba, tunda can ne mahaifarsa, ma'ana local government ɗinsa.
Ka duba ele kyallo ne uba ko takune, ele kyallo ne uba ko takune jama'i yola yele ele kyallo ne wa takune wala wala ye wa takune, ele kyallo ne uba ko takune, ele to jipso ye lo ne, ele kyallo ne wa takune, ele kyallo ne wa takune. Oh.